Sunana Ismaila Jibrin. Yanzu mun shigo ƙasar Inyamurai, mu ne Boko Haram. Ana jira cewa mu shigo, yanzu mun shigo ga shanayenmu. Ba ma jin tsoron kowa. Sun ce wai Donald Trump zai shigo Najeriya ya zai kore mu, ƙarya ne. Garin nan garinmu ne, ba ma jin kowa, ba za mu je ko ina ba. Mu ne sarkin yaƙi, ba ma jin tsoron kowa. Kutumar bura ubansu. Su shigo da jirgin saman su. Za mu harga shi.
Don saman da yake ɗora musu gindi.
Kana ji ko? Da gida kana ji na ko? Ka bari shanayen nasu ci abincin su kuci. Duk ma'aikata mulki dukansu sun san cewa muna nan.
Gaskiya kenan.
Da gwamna zuwa President Tinubu ya san cewa eh, ka tuna cewa ka sa a hannu, ka tuna fa wannan gadon Najeriya garinmu ne, ba za mu je ko ina ba. Za mu dinga kashe Krista sosai. Ka san Krista sun ce ba su jin magana, kowa zai sama, kowa zai koma da cewa mu mun sha ƙarfinsu. Yanzu Inyamuri ne suka ba mu taurin kai, amma za mu kama su. Daga yara zuwa manya za mu dinga yanka su kai. Za mu dinga yanka su mana. Mutum ci uwarsu. Don uwansa. Su shigo. Su shigo, ka ce kai Donald Trump ko? Ka ga tsamayen nan ko? Za su dinga ci abinci su kuci. Ba ma jin tsoron kowa. Garinmu ne. Sunana Musa Ismail.
'Yan sanda a jihar Kwara da ke kudu maso yammacin Najeriya sun tabbatar da cewa an kai hari kan wani coci a birnin Eruku a yammacin Talata, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane biyu da sace wasu da dama. Kafafen yaɗa labaran na ƙasar sun ruwaito cewa wasu mutane ɗauke da makamai sun shiga coci a ƙaramar hukumar Ekiti a lokacin da ake ibadar yamma, suka harbe limamin cocin kuma suka tasa ƙeyar masu ibada da dama. 'Yan sanda sun kuma ce sun gano gawar mutum na biyu a cikin wani daji. Haka zalika, wani jami'in sa-kai ya jikkata sakamakon harbin bindiga, kuma tuni aka garzaya da shi asibiti. Hukumomi a jihar sun ce 'yan sanda da 'yan sa-kai sun bazama farautar maharan waɗanda suka tsere cikin dazukan da ke kusa. Wani bidiyon da ake kyautata zaton na kyamarar CCTV ne na cocin da ya karaɗe shafukan sada zumunta, ya nuna masu ibadar a tsorace suna neman mafaka, ciki har da tsofaffin da ke ta ƙoƙarin tserewa. A shekarar baya-bayan nan an samu rahotannin irin waɗannan hare-haren da 'yan bindiga ke kai wa jihar, musamman ma yankunan da ke kusa da iyakokin Neja da Kogi. A cikin wannan bidiyon da ya wuce, waɗannan mayaƙan ƙungiyar masu neman kafa ƙasar Inyamurai zalla suka yi shiga irin na 'yan Boko Haram suka ce wai su Fulani ne, sun shiga ƙasar Inyamurai za su yi ta'addanci. Za ku ji muryar Inyamuri da yake magana da harshen Hausa, ku iya gane cewa Inyamuri ne ba Bafulatanin gaskiya ba. Wannan duka hanyoyi ne suke nema ta hanyar yaɗa labarai na ƙarya da farfaganda domin su haddasa fitina da tashin hankali a Najeriya. Mafi yawancin ta'addancin da yake faruwa a yankunansu ba Fulani ke aikatawa ba, su ne suke yi, sai su alaƙanta aika-aikan da Fulani. Wannan saƙo ne da Dr. Assalafi ya rubuta a shafinsa na Facebook.